Ce allazi wahidun, sai aka ce zo.
To fa. Sai ka shiga.
Zo. Sai na shiga. Malam, ina zuwa an ka bani ni ma sakwara.
Irin ta.
Kila dai za mu ji sauƙi.
Za dai a yi, za a yi dai abin.
Ah, sakwara ta ji goji sosai, miya mai kyau. Shikenan sai ya ce ai dan ba ku saba ba ne Garba. Ai in ka saba ai bara daɗi gare shi. Yana dai ta lallaɓa ta yana Eh, yana kwantar min da hankali.
Ya kwantar muku da hankali.
Mun ka je can kan fage, ya shiga wani gida ya bara, sai ya samo abinci. Sai muka zo nan ƙofar gida muna can.
Nan ma dai.
Sai ga wasu wullawa manya ke na shi muke ce ma wullawa inda masu ƙarfi ba su bara.
Wanda sun fi ku ƙarfi.
Sai suka ce kai yara, da Allah ku san muna abincin nan. Sai na ce a bismillah mana, ku zo mu ci tare. Ai yaron ma wannan mai ƙarhin na zuwa ya kama tasar, sai ya ce ina su labbo, ya ce gama, ya ce ku zo. Ai sai sun ka zo kawai sun ka ture mu, sun ka ce ga abinci.
To, wani irin zalunci kuma.
Allah ya isa kaza, ya ce Allah sai in kashe ka.
Inna lillahi wa inna
Dan iska kaza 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 kaza. Sai na ce kai dan ashibe haka al'amari, ya ce ai inda ka ƙyale ni zan ɗauka ne mu shige gida. Amma kai ka ce baka san yadda bara yake ba.
To ai ko ranar ka sani.
To kaga na sani. Shikenan malam, marece yayi, sai aka ce mu je mu ɗebo ruwa famfo. Mun je famfo, sai na ga wasu abokanai na suna balla wando haka. Ka gane? Suna kamo wasu ƙwari suna kashewa. Sai na ce a'a, wannan wani irin ƙwari ne haka? Sai an ce ƙwarƙwata ne.
Baka san su ba.
Na ce menene ƙwarƙwata? Sai an ka ce ƙeya. Na ce a'a, mata ke yi ai ga kai. Sai an ka ce a'a, ai ga jiki ma ana yi. Na ce ni ba yadda za a yi wannan ta kama ni.
Ayya.
Na ashe ni ma ina nan da ita dumu dumu, ko ina jikina ya ɗauka.
Lillahi wa inna
Ashe nan wurin da inda muka kwana gandu ne na wannan abin.
Kun ɗiba. Yo.
Wallahi malam, bakin nan malam, dama ne an sai min dozin dozin na sabulai na wanka da na wanki, an yi min wanduna na alfarma. Kai malam, ya ce duk wannan sakarci na duk in kawo su kancin banza dofi. Malam, kuka zuwa ajima, kuka ba da ajima, kuka ga munan.
Gashi nan dai.
To inda muka samu sauƙi, mun zo karatun ga allo ake rubutawa ka haddace. Allah ya taimaka ina da basira. Duk karatun da an kai ban taba zuwa na kasa biya haddata ba.
Kaga za ka samu sauƙi.
Kullum ai sai malam ya kama kimanta ni sosai cikin ɗaliban.
Alhamdulillah.
Amma waɗanda suna gabana sai a bani gadin su.
To fa. A ka fara samun freedom.
Don haka batun bulala ne na fara samun freedom. Kuma nan Allah ya taimake ni, akwai wani ana ce mai Alhaji Shehu Mai Jaki. To sai na ga ana zuwa gidan shi, gidan shi ya yi kowane gida abinci mai daɗi. To amma sai muka samu aiki kuma wurin aiki unguwa ƙarfe bayan mun ɗan ɗau lokaci. To inda nake tunawa da labarin wani lokaci har ya sa ni kuka.
Yo.
Mun je nan gidan ana ce mai gidan Alhaji Mudi. Unguwar ƙarfe, na je kwanaki Zaria na bincika, aka ce ya rasu, matan shi aka ce duk sun rasu.
Allahu akbar.
To yana da 'ya'ya farare, ni kuma lokacin ina
Yan uwa masu albarka masu sauraron Aminci Rediyo mita 300.9 zangon FM a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirin gwanayen Alƙur'ani da ke zuwa muku kai tsaye tare da ni Muhammad Sani Abubakar, inda makon Digwani Tahir, wanda kuma mun yi mako 3 tare da shi, kuma mun yi sallama cewa sai wani lokacin za mu sake kasancewa da shi. To amma dai ina muku albishir cewa hukumar wannan gida mai albarka ta ce bata yadda ba, bata lamunta ba, bata amince ba, don haka wani lokacinsa bai ƙare ba, kuma za a ci gaba da yin wannan shiri tare da shi saboda yana da abubuwan da za a amfana da su ƙwarai-ƙwarai da gaske. To amma dai alhamdulillahi wannan ɗanɗano ne jiran rabo, ba tare muke da shi ba a wannan makon, amma mako mai zuwa insha Allah za mu kasance tare da shi kuma har illa masha Allah, inda Allah ya so ya tsaye da mu shi kenan sai mu tsaya. Allah ya raya mu, ya yi wa rayuwar tamu albarka, ya ba mu kuma lafiyar da za mu ɗora ɗin mu cika wannan alƙawari. To alhamdulillah a wannan rana muna tare da babban malami, babban shehi, wanda ni ba zan da bakin da zan iya siffanta yadda yake. Na faɗa cikin ƙasashen. In ka shiga Turai har waɗanda suke Turkiya, waɗanda suke ko ina ma dai, alhamdulillah in dai ka yi karatu a Sudan, to in Allah ya yarda ka san dakta. Domin ya tanɗe shekaru da yawa a can kuma yana karantarwa, yana karatu, ya tara komai da komai. Don haka wannan makon tare muke da shi. To tunda dai za mu iya cewa ɗan tafarki ne akan hanya yake, Shi sa muka dakatar da Gwani Hadi Gwani Tahir, muka ɗan yi kutse, muka yi ratse, muka samo wasu abubuwa masu albarka, ribar ƙafa kenan, wai kura ta taka kwaɗo. To alhamdulillahi, Dakta, a madadin hukumar Aminci Rediyo mita 300.9 a zangon FM da kuma ɗumbin masu sauraro na gida da na waje, muna maka sallama tare da lale marhaban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillahi, Allah ya sa cikin surutan da ne ban yi kuskure ba, in kuma na yi Allah ya yafe mu. To dakta, farko dai yanzu duk da na yi azarbaɓi na faɗi sunanka, to za mu so mu ji takaitaccen tarihinka tunda ba mu da lokaci, amma da da lokaci za mu yi ta yin shirin nan daga nan har zuwa azumi. Za mu yi ta yin shirin nan daga nan har zuwa azumi, mun san ma makonnin ba za su yi. Amma yanzu dai mako ɗayan da muka samu Allah ya masa albarka. Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya kaddarce mu da haɗuwa da ku yan uwa musulmi a cikin wannan gida mai albarka, gidan rediyo na Aminci, Aminci Freedom ne ko me?
Aminci Radio.
Aminci Radio, ya haƙuri.
Labas.
Mu ƙasar Sokoto muna cewa bakin da bai kure maye ne. Mun ce kure muna nufin kuskure.
Kuskure, to la ba sa wala bi isa.
Kuma daga wannan ake gane ni ba Sakkwace ne. Allah ya taimaka mana.
Amin ya rabbal alamin.
Abin da kenan, ni dai sunana Abubakar. Kuma ni ɗalibi ne. Abubuwan da Malam Abubakar Sani ya ambata game da ni addu'o'i ne ya kai mini. Tsakani da Allah ni ɗalibi ne, yanzu nan ma ina Bagauda. Kila gani na ma cikin wannan uniform Ya isa shaida.
ya isa shaida.
Ina court attachment ne, ko in ce chamber attachment.
Na'am.
A nan Sokoto Road.
Na'am.
Nan chamber ta Mr. Oloji.
Na'am. Nan cikin GRA kenan.
San Oloji.
Na'am.
Don haka kuma na yi murna, na yi farin ciki da kyakkyawar gayyata da wannan gida mai albarka ya yi mini.
Na'am.
Duk da cewa ƙila Hausa ta tawa Kanawa nauyi, wato wajen fahimta.
Ai Bahaushe yana da komai.
Gaskiya ne. Allah ya saka da alkhairi.
Ya rabbal alamin.
Ni dai Abubakar an haife ni a cikin garin Saminaka ta Kebbi State, wanda Yauri Emirate, cikin Shanga Local Government.
Na'am.
Idan mutum ya fito daga Yawuri zai je Sokoto, ko ya fito daga Sokoto zai je Yawuri, da ya bar Koko zuwa Yawuri, to garin da ya fi kowane gari yawa nan kan titin nan, to shine Saminaka.
Na'am.
Ni kuma ɗan wannan ƙauyen ne. Mahaifina nan yake har ya rasu, Allah ya rahamshe shi, mahaifiyata kuma tana nan cikin garin yanzu Yawuri ba.
Allah ya ƙara masa lafiya.
Don haka na shigo Najeriya, ko in ce na shigo Kebbi ko Sokoto ko kuma Saminaka 22 October 1972.
To.
Kenan yau ina da shekara kusan 50 Ko dai da ɗaya ko da biyu.
Da biyu. Da biyu.
Haka ne ko?
Eh, a lissafin Nasara 'yan mission, amma a lissafin Musulunci kuma ya haura haka.
Ya haura haka. Eh. To lallai na shigo Najeriya nan kamar na faɗi 22 October 1972, ran Laraba da dare 11 na dare ana ruwan sama.
Wato dakta fa yana nufin lokacin da Allah ya kaddara aka haife shi kenan.
Eh, shine
Kar ka je ce wai ya shigo kai tsammanin ko daga Ghana ya shigo ko daga Kamaru ko daga wata ƙasa, a'a, Allah ya kawo shi duniya a wannan ranar kenan.
Masha Allah, to kuma alhamdulillah na samu gida, ina godewa Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
Ya samu min mahaifi mai mutunci.
Alhamdulillah.
Ya samu mahaifiya mai mutunci. Sunan mahaifina Alhaji Muhammad Agwaru.
Na'am.
Sunan mahaifiyata Hajiya Aishatu Muhammadu Thani.
Na'am.
Wato sarkin noman garinmu shine mahaifin mahaifiyata.
Kyau.
Babana kuma mutumin Dugu Tsoho ne, wani ƙauye na nan yamma ga Saminaka.
Na'am.
A gari ne na Kabawa.
Na'am.
Don haka ni Bakabe ne.
To.
Ta wajen ubana da wajen uban ubana, mahaifin mahaifina kenan. Ta wajen mahaifiyar ubana kuma ni Bashange ne.
Na'am.
Duk dai tsagen mu ɗaya.
To su Kabawa wani yare ne ko kuma a cikin Hausa suke dai?
Kabawa cikin Hausa suke.
Masha Allah.
Su ne ɗaya daga cikin manya-manyan organs ɗin Hausa.
Kuma suna da kyakkyawan tarihi sosai.
Na'am.
Don haka ni Abubakar na samu kaina ne cikin garin Saminaka, kuma a nan na tashi, nan ne primary. Kuma na samu malamai na soro waɗanda babana kai ni wajensu. Daga ciki akwai Malam Garba Dogo, shine ya fara kula da sha'anina. Duk da yake kafin haka akwai limamin garinmu, wurin shi muke zuwa karatu, amma ni lokacin ba karatun nake ba, ana runguma ni ne a je da ni.
Ai kana ji.
Sai dai da baya an dawo da ni, bayan na fara iya magana an dawo da ni gidan Malam Garba Dogo, nan makarantar Malam Sani. To nan ne na samu malamai tsakanin shi Malam Garba, Malam Sani, Malam Hassan, Malam Altine, Sanda, Addu da sauransu.
Na'am.
Wa'anda dai suka yi koyar da mu karatu, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Mafi yawan wayannan malamai da na ambata, Malam Sani, Malam Altine, Malam Hassan, duka sun rasu.
Allahu akbar.
Amma akwai Malam Garba yana nan da rai, akwai kuma Malam Garba Dogon yana nan da rai, ya dai manyanta.
Shi Malam Garba Dogon. Na'am.
Akwai kuma su Liman Addu suna nan su.
Na'am.
Limamin garinmu ma wancan kuma bayan na je Zaria, wanda zan yi maganar Zaria. Bayan na je Zaria na dawo, to kuma na tare ina karatun ilimi wajen shi, har ma ni ke ja mishi baki, sunan shi Malam Yahaya, ya rasu, Allah ya rahamshe shi, shekara 2 da suka wuce.
Tafsir kenan?
A'a, karatu na littattafai na ilimi.
Na littattafai, eh, yau ka san abin da yasa gara mu Hausa Hausa, saboda in aka ce jan baki to mutane sai hankalinsu ya koma kamar tafsir kenan, ga waɗanda ba sa zuwa makaranta.
Malamin da ne ya ja ma baki shine Malam Musa Dogo.
Shi ma dai dogon ne.
Shi ma a Saminaka yake, dogo ne sosai kuwa. Da shi da Malam Garban haka suka yi abotaka tsare tsawon su ɗaya. Kuma tare suka je college suka yi karatu.
Abokan juna ne kenan.
Abokan juna ne. Shi kuma Malam Musa shine anikallahu ɗina na farko.
Na primary kenan.
A primary insha Allah.
Na'am.
Kuma malamina ne.
Na'am.
Kuma ni ne alaramman shi.
To fa.
Kuma daga baya ɗin nan ɗan shi Muhammadu Sani Musa yana wurina ya tashi, shi ma Alaramma ne.
Da kyau.
Kuma ɗalibi na ne, amma na bashi wata ƙanwata waya aura insha Allah.
Da kyau. Ai ya zama ɗan uwanka kuma.
Eh, ya zama. Insha Allah.
An haɗa jini.
To amma dangane da boko, ni na yi primary ne kawai.
A iya boko?
Iya boko.
To.
Da na yi primary sai ya zan lokacin an samu wata jarrabawa. Akwai seniority da ake basuwa makaranta ta secondary. Ina da wa kuma ina da wata yaya ƙanwa wannan yayan nawa. To suna zuwa makaranta, shi yana koko, ita kuma tana Tambuwal.
Boarding kenan?
Boarding.
Eh.
To in sun dawo sai su rinka ba da labarin matsalar seniority na makaranta.
Wahalar da ake sha, eh.
To ni kuma Allah ya kaddarci na shiga cikin zuciyar mahaifiyata sosai. Wato Allah ya sa suna ƙwarai. Sai take cewa shi wannan Garba dattijo, wallahi ba ta bari a je da ni sai na yi kwari sosai.
Ba zai je ba. Da kyau.
To kwarin ne ta ce sai baɗi, baɗin ta zo kuma ta ce sai baɗi.
Sai baɗi.
To baɗin na zuwa kuma an fara sai min kayan zuwa makaranta, sai ga Buhari ya zo ya anshi mulki.
To fa.
Wannan dai Buhari namu.
Eh, wancan na can arewa da gari.
Baba Buhari, Allah ya saka da alkhairi. To ga wannan lokacin mun yi baƙin ciki ƙwarai saboda na tashi cikin jin daɗi tsakani da Allah.
Na'am.
Akwai gandu na gwamnati wanda take na yaye ɗalibai waɗanda ba su yi karatun boko ba, a tara su kamar mutum 20, 40, in sun ƙare a ba su shanun noma da galmuna da taki su koma yankinsu. To babanmu yana jagorancin wannan. Ina ganin ga wannan lokacin duk shekara idan za a yaye ɗalibai sai gwamnan Sokoto ya zo nan ƙofar gidanmu. Nan ake taruwa, mawaƙa, makiɗa, wani iri da sauransu dai.
To wannan a lokacin siyasa kenan ko kuma Wato Garba na Dama kenan a lokacin?
A lokacin siyasar Shagari. Kafin Garba na Dama ma akwai soja, akwai wannan me ake cewa Umar Muhammad. Soja ne ƙwarai. Ya zo garinmu, bayan wucewar shi sai Kan Giwa, sai kuma shi Garba na Dama wanda ya tare da Muhammad Bacaka. Wuce wasu kuma sojoji suka ci gaba da shigowa, irin su Garba Muhammad, irin su Garba Duba, irin su Kanar Bashir Magashi.
Na nan Kano kenan.
Na nan Kano duk sun yi mulki can yankin.
Gaskiya ne.
To ni bayan Buhari ya anshi mulkin nan sai komawa ta makaranta ya dakata. Saboda ko da Buhari ya anshi mulki, mahaifinmu an ce shekarun shi ma sun yi over, ya kamata ya ritaya.
Ya yi ritaya.
Bai yi ba. Don haka Buhari lokacin hitar da karar, a yi haƙuri na ce karar, ya hitar da Yawwa, na cewa duk wanda ya kuskura ya yi ƙare ga shekarun ritaya bai yi ba, an dakatar da shi ma ga komai.
Kamar sakula ta sauke mutane.
Don haka ba batun fensho ba ne ko wani gratuity.
Wannan ma ba za a bashi ba?
To ai ya cinye.
Ba laifinsa ba ne.
To ka gani, to ka san lokacin Baba Buhari ya shigo da zafi ƙwarai.
Eh, haka aka ce.
Wannan yasa haka aka ce baka sani ba ko?
Na sani.
To wannan lokacin gaskiya sai gidanmu ya tayi ƙasa. Ya yi tayi ƙasa. A wannan lokacin mahaifiyata tana buga biredi. Ta yi tana da kuɗi sosai, tana da ƙarfi saboda ƙarfin mai gidanmu, ka san mace ƙarfinta ƙarfin mijinta.
Gaskiya ne.
To sai zan ta tallafa gidanmu gaba ɗaya.
Alhamdulillah.
Kaga faɗuwa ta zo daidai da zama tunda ba ta son dama in je a bani gwale gwale, to yanzu kuma an samu ƙwaƙwaran dalili.
Ka tafi. Eh, shikenan ta huta.
To ni mutum ne da yake tunda mutanen ƙauye, in kana ƙauye kana da abokanai. To sai ya zan kowane aboki sai ya zo nan gidanmu, duk abokanai na ake taruwa saboda ake ɗan samun wasu abubuwa haka.
Gaskiya ne.
To me zai faru? Sai su iyayensu kuma wasu malaman zaure ne. Sai suka ce za su tura 'ya'yansu Zaria wajen karatun kwargo.
Eh, karatun soro kenan.
Wannan bara.
Ok, karatun allo.
Karatun kwargo kenan.
Na.
Karatu na bara.
Eh, na gane ne.
Yawwa, karatun allo. Muna ce mai mutum zai je yawon bindi.
To fa.
Eh, ce ina wani, a ce ya tafi yawon bindi. Idan an ce ya tafi yawon bindi, shikenan ya tafi karatun allo kenan.
Ya tabarka Karatun allo.
Karatun allo. To me zai faru? Sai nake ce musu, kai yanzu za ku je ku yi bara?
To fa.
Sai sun ce, kai to malam ya za mu yi tunda Garba ya za mu yi tunda babanmu babanninmu sun ce sai mun je.
Ba su da zaɓi.
Na ce sam ni ba yadda za a yi in yi bara. Ka san ɗan gidan ɗan boko da yake. Ashe ni ne zan yi baran ba sani. To suna nan kullum suna ta bada labari ina saukewa kai. Ai ha Allah subhanahu wataala ya kaddarci abin kuma sai ya shiga ga zuciyata.
Kai ma ka ji kana so?
Eh, ga lokacin iyaka ta Sokoto yan yawo ne. Ban san Birnin Gwari ba, ban san Kaduna ba, ban san Zaria ba, ban san Kano ba. Sai ina ganin in na kawo Zaria ma kamar zan samu dama in shigo Kano.
To fa.
Sai Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci ni kam. Sai na zo gida na ce ma babana, baba, ce na ce ina ko son in je Zaria. Ka yi me? Na ce karatu. Karatun yawon bindi? Na ce eh. Sai ya fashe da kuka.
To fa.
Ya kama faɗin maganganu game da Buhari. Allah ya yi mai kaza tun da Buhari ya zama sanadin da ɗane zai yi shawa bara. Yana ta nuna damuwa. Yanzu shi ne ɗan shi har zai shawa ya je ya yi bara.
Allahu akbar.
Allah bai kashe shi ba sai da ya ga wannan bala'i.
Sai da ya ga wannan rana.
A ce ɗan shi zai je ya yi bara. Kai Buhari ya zalunce shi kaza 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 menene menene. Ai ni ma sai na kama kuka na ce na fasa. Sai na dawo na samu abokan na ce bala kada ku je karatun nan.
Shikenan ka janye.
Ina rushe niyoyinsu. Sun ka ce ai su ba so suke yi illa iyayensu sun ce dole sai sun tafi.
Ba ra'ayinsu bane.
Kuma na gaban iya barin su su wuce.
To fa.
In sun je za su dawo min da abin da ni ban sani ba.
Gaskiya ne. Wayewar ku za ta zama ba ɗaya ba.
Kaga ba ɗaya ba. Sai na dawo na sake samun babana na ce mai dai baba ina da yasan ya sake barkewa da ku.
A'a.
Na je na faɗa ma hajiya, ita ma daɗa bala'in da ya wuce wancan wanda ta wa gudu.
Ba sauƙi.
Tunda ai tana gudun in je sakandare ne a yi Yanzu gashi zan je in yi bara.
To gashi kuma za ka tafi bara.
Wallahi mallam sai ta aza hannu ga kai.
To ba gara ma na mahaifin.
Ga zama na mahaifi. Ai malam gaba ɗaya na ji malam zuciyata ta narke, kuma na dawo na ce musu ni dai na fasa.
Karo na biyu.
Eh, ana nan sai ga malamin da zai je da mu wani yayanmu ne. Shi Zaria yake zama. Sai gashi an ce ai ya sauka.
To fa.
Sai ko ɗaliban abokanai na Su Bala.
Su Bala.
Bala kanan Garba da ɗallansu mai taibiri da Madus. To sai gashi suna ta zuwa, kai ai za su je malam ya ba su labari. Don ni lokacin abin na sani in mutum ya sauka zai yi ƙawa'idi. To sai gashi sun ce mai ai akwai wani littafi wanda ake ce ma Lahallari. Akwai Ishmawi. Na ce bayan Qur'ani ana cewa ne.
Wannan bai
Nace yanzu mutum ya ƙara karatun Qur'ani kuma bayan ƙawa'idi akwai ai akwai ma wani abu da ana ce mai Kurtubi.
Kurtubi.
Kurtubi. Na ce Kurtubi, yanzu Kurtubi littafi ne shi? Na ce ai littafi ne. Bayan shi ma an ce akwai wani ko zumi zumi ne ko menene. Sai mun ka je wajen malamin, sai sun kalli saho suna, sai ya ce ai zuhudu ake cewa.
Oke, zuhudu.
Eh, zuhudu ma akwai Zuhudu ƙarami, akwai zuhudu babba, akwai alburda, akwai Badamasi.
Kitabu zuhudu. Kuma alhamdulillah dama Zaria gari ne da ya shahara da karatun soro.
Wallahi malam, ni zan baka labari ai.
Na'am.
Zan baka labari.
Na'am.
To malam sai sheku ya kama ni.
To fa.
Na dawo na samu baba na ce baba, Wallahi dai zan je makarantar nan.
A karo na uku.
Ya ce za ka je? Na ce eh. Ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da ban tausayi. To shi malamin namu gidansu har yanzu local government ɗinmu na Shanga ba gidan da ya kuɗin gidansu.
A yanzu haka.
A yanzu haka.
Na'am.
Kuma shi malamin namu wanda ai yayan namu yana Zaria yanzu haka tun lokacin.
Har yanzu
kusan shekara 50 yana can.
Masha Allah.
Sai malam tunda ya riga ya zo. Allah ya kaddarci tahiya dai sai an yi. To.
To da ya salati aka kare.
Ya ce ka je ka tambayo yaran gidansu Alhaji Mamman nan gidansu malamin kenan. Ka binciko nawa ne za a ba su guzuri, saboda kai in san irin guzurin da zan yi ma, don kada ka je ka kaskanta irin yadda almajiran nan ke kaskanci suna lashe-lashe.
Yanzu ya dai gamsu zaka.
Yanzu ya yadda kuma shikenan ya yadda duk da kaddara ta kama zan tafi. Shikenan sai na je na binciko, sai aka ce a su ai babansu ya ce haffan 25 zai ba su.
Naira 50.
Naira 50 kenan.
To fa.
Sai na ce taɓi jannan baba ko zana da wannan kuɗin yanzu.
Nauyin su yayi yawa.
Sai na zo na gaya mai. Sai ya ce to kai zan baka fan 35.
Ba ma fan 25.
Wallahi mallam sai Naira 70.
Naira 70.
Sai ya je ya samu min naira 70 fan 35.
Lokacin ko naira 50 babu.
Lokacin ina batun naira 50. Ana kashin kwabo. Lokacin ana kashe kwabo. Musamman Zaria yankin mu ne ƙauye sai amma da mun ka je Zaria sai mun ga kwabo nan gaban za Allah ana amfani.
Ana ta amfani da shi.
Kwarai.
Kai kuma ka kai da naira 70. A sannan fa gona za a siya da ita.
Ana ko gonaki. Saboda tun daga Saminaka har Zaria naira 15 an ka kai.
15.
Wanda yanzu ko daga nan bakin Aminci Rediyo ka ce a kai ka can bakin junction naira 15 ba za a kai ka ba.
Sai dai a ce ka zauna a gefe.
Naira 15.
Ina ko za a kai ka? Ai sai dai a ce ma ka riƙe kuɗin ka kawai.
Malam muka zo aka ɗauke mu 22 yaran Saminaka ban mantuwa. Mun ka je sauran duk abokanai na ne mafi yawa. Mun ka je malam a wani gari da ake ce ma Ibeto, muka tsaya nan muka shiga gidan abinci, ran nan na fara shiga gidan abinci.
Da kyau, kaga wayewa ta ƙara zuwa, ta fara zuwa.
Na kashe sule 3.
Ta kobo 30.
Sule 3 na ci abinci, amalaran nan na ga amala ta saidawa da nama. Kai, ina murna sule 3.
Duniya ta yi daɗi.
Duniya ta yi daɗi malam. Bakin nan mun ka hau mota, mota na tafiya da mu, mun ka je Kwanta Gora, daga Kwanta Gora sai Birnin Gwari, Kagara, kafin Birnin Gwari muka je Kagara, muka je Birnin ga sunan malam har Birnin Gwari.
Duk baka taɓa zuwa ba.
Ban taɓa zuwa ba, nace kai ashe Najeriya haka take da yawa.
Take da yawa.
Duk nisa ne. Yau da za mu je Kaduna a ce a ai Kaduna da saura fa.
Da saura tukunna.
Malam muna nan muna nan sai la'asar les sannan muka shiga Kaduna.
Muka shiga Kaduna. Kuma Zaria za ku yi.
Zaria kuma za mu.
Na'am.
To muna nan kuma duk da sai aka ɗauki hanyar zuwa Zaria. Mun ka shiga Zaria magariba na yi daidai sai mun ka shiga Zaria. Muna shiga Zaria sai makaranta aka kai mu. Muna zuwa sai na ga almajirai ga sunan wani duwawun shi waje. Wandon shi da rigar duk sun cire. Wani ƙazuwa ga ta nan nan hannun shi yatsu sun haɗe da ƙazuwa.
Saboda Wayyo.
nan.
Kamar dai ba mutane ba.
Kat. Kawai sai na ga abin da babana ke gaya. Hankali na kuma ya tashi.
Sai ka tuna gida kuma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Take sai malam ya ce duk wani mai kuɗi kowa ya kawo kuɗin shi.
To fa, an zo wajen.
Saboda gudun kada wani ya gudu. Kuma za a nuna mana yanzu mu bayi ne saboda karantar da mu za a yi, wanda ya karantar da kai harafi ɗaya to ya zama babanka, in ya ga dama ya saida ka kai ka zama bawa.
To fa.
Malam muna nan tsaye sai mun ka an jawo abin nan cewa kiran sallah magariba, sai mun ka je ɗiban ruwa bakin famfo. Ina za a ce akwai famfo can. Mun je wajen famfo, wani yaro ya cika bokiti, sai ya ce ɗora ni. Sai in ɗora ka? Ya za in ɗora ka? Ba mu san kalmar ɗorawa ba. Saboda ɗori na sani in mutum ya karye ga hannu a ɗora shi.
Karaya ce.
Ya in ɗora ka? Sai ya ce banza. Wannan wani irin ɗabi'a ne haka? Kaza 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 kaza, kai baka san ɗorawa ba, ba ƙauye kawai.
To fa.
Ya yi min maganganu Eh, saboda ya ji muryata ba sakwace.
Marasa daɗi.
To sai wani ya ce kai taimaka mishi ka ɗauki bokatin ka aza mishi.
Ka azamar. Shikenan.
Sai na tallaba na aza mishi. Sai na ji wannan. Muna dawowa kafin a tadda sallah sai an ka jawo wani mai ƙarfi da kaca ga ƙafafu da hannuwa.
To.
Aka kwantar da shi nan gabanmu. Ke mishi bulala 10 na ƙwarai manya-manya.
Bayan ɗaurin.
Bayan ɗaurin. Bayan an zane shi bulala 10 kuma an ka sake maida shi gidan yarin shi an ka rufe.
Aka rufe.
Kat! Ai malam Gaban mu.
A gaban ku?
Ai malam gaba ɗaya ni ji kuma hawaye ga sunan kawai ko na tare ba su tarwa.
An tauna muku tsakuwa kuwa.
Na ga na riga na kawo kaina gidan bala'i.
Abin da babba yake
Wallahi malam, abin da babana ke gaya min malam gashi. Ne dai na koma gefe haka, sai abokina Madus. Yanzu in ka je tashar garin mu bakin kasuwa, wani za ga wani mutum mai ƙarfi ya fi kowa girma. To shine Madus, abokina ne, haka ce a tare an kai mana.
A tare aka kuka ga wannan abin.
To sai ya juyo wajena ya ce, "Garba, ka ga abin da aka yi gidan ga?" Sai shi yana hawaye, ni ma ko da ya dubo sai ya ga kuka nake yi. Ba son a gane. To sai mun kai sallah. Bayan mun yi sallah sai mu ga tsohon malami sosai tukub. Sai mu ce, a ga malam babba can, kila wancan shi an malam. Kaza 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 kaza. Muna nan tsaye ba wanda ya ce muna uffan, da mu da matan malamin mu suna duk muna nan tsaye. Saboda in ka je za ka ji kai ba kowa kake ba, duk wani babban malami da ya kai wajen malam ɗin sai ka ga daga nesa ya faɗi.
Tashin hankali.
Taɓi lallai na kawo kai na cikin bala'i.
Babba ma da Babban sa kenan.
Wai ko ya za a yi?
Kuma duk ba a kai ga nuna muku masauki ba.
Ba ko komai ba a ce mana ba. Ana nan bayan isha'i ta yi kuma sai an kai sallar isha'i. Muna nan tsaye fa. An kai sallar isha'i, an ƙara sallar isha'i, wayannan shehunan da muke gani mu ce kila wancan ne, kila ashe duk ba su ba ne, ogan yana can ciki.
Ba ku gan shi ba.
Ba mu gan shi ba. Sai malam sai gashi ya hito. Gemun shi fari tas, gudan mai tsawo da shi. Ya hito da babbar riga fara, kan shi ya yi kwalkwabo yana walƙiya. Yana zowa sai na ga wayannan shehunan duka sun tashi gaba ɗaya sun je sun faɗi ƙasa. Sun yi gaisuwa. Taɓi janna, yanzu ga malamin nan can. Shi ma malamin mu ko da mun ka alkanta shi ya faɗi. Mu dai muna tsaye ba mu san abin da ake yi.
Eh, wai.
Ai ko da malam ya dubo ya gane mu tsaye kowa ya yi gaisuwa irin ta faɗuwa. Ba mu yi ba. Ai da ya ɗauko wani katako ya zo ya same mu kawai ratatata.
Ya dinga duka, Ya dinga maka muku.
Pakap. Maka muna ya kai duk inda ya samu.
Subhanallahi.
Wallahi sai ka faɗi, dole ka faɗi kwance. Sannan shi malamin Na batun ka, shi malamin mu can garin mu babba ne.
Ai da sai a sanar da ku.
Amma sai gashi sai na ji malam ya ce dan jima. Sai ce alaga ta mala, eh.
Sunansa.
Eh, Ibrahim ake ce mai. Sai ya ce dan jima. Alaga ta mala, alaga ta mala. Daga duk jikin shi a nace a'a.
Irin yadda ake masa a garin ku.
Irin yadda ake mai garin mu.
Shi ma shi yana yi anan.
Ashe sai ce ina yaran da kace ka zo da su? Yace ga sunan yan iska marasa mutunci, kaza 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 kaza. Ya ce ka ƙyale su, ai za su gane. Ya ce ku zo. Sai mun ka zo mun ka fafaɗi nan gaban shi. Ku ne? Mun ka ce mu ne. Ya ce to in na ji yaro zai yi wasa wallahi zan ɗaure shi.
Kuma kun ga ɗauraren
Mu yaro za mu da kar lokacin da ji wannan Hausa, za mu da kar, za mu ci uban shi, za mu yi in mutum matsayaci ne za ya ɗauko wata babban bulala. Ya ce kun gani yaro in yi wasa da karatu daka shi za mu yi, munan ba ya mana reni. Babban laihinka ne shine ka zama ka karatu. Amana kuke zama gurin mu. Kuma in mutum ya je bara ya samo kwabo, in ya kashe na samu labari sai na daka shi, ya zo ya kawo ma Ibrahim.
Bai ma isa a ce mar malam ba.
Ibrahim kana je ya ce alaga ta mala, alaga ta mala, alaga ta mala, alaga ta mala. Bai ma iya cewa na'am. Ibrahim zai alaga ta mala, alaga ta mala, alaga ta mala. Ya ce ka lallai ana bautar da mutane wannan.
Irin duniya ce wannan kuma.
Ga mu kuma mun riga mun shigo. Ina ta lissafin hanyar da mun ka biyo. Ya za a yi in samu dama, sannan ga jarin an anshe.
Ba komai a hannunka.
An anshe.
Ka zama cikakken bawa.
Bawa na ƙwarai malam. Sai ya ce to za a je can Rimin Kambare a samu a kai su gida namba ta 15.
Wani masauki kenan.
Eh, sai aka ce mu ɗauko kayan mu, sai mun ka ɗauki kayan mu mun ka ɗora ƙasa. Muna ta da kasan almajirai na ta yara ta cikin ƙura, ga munan haka an ka kwashe mu da dare. Sai gidan da aka kai mu. Muna kwana tun da asuba kafin ta yi an ka zo fa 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 da ban saba da shi ba.
Kai sai ka yi gida ma kake tashi.
Ni sai gari ya waye tun daga dama. Sai ga ni tun kusan ƙarfe 3 ana zabga min bulala ana zuba min ruwa.
Kwana ɗaya kawai.
Kai.
Yau na ba aka kwana?
Malam, gari ya mun abin nan aka ce mu je wajen bara. Ban taɓa bara ba. Ban san yadda ake bara ba. Sai aka ɗebe mu an ka je da mu kasuwa an ka sai mana tasoshi na bara. Ko an ka sai mai tasa ta bara. Sai mun ka riƙa daɗa. Akwai abokina shi yana Zaria tun lokacin har yanzu.
Har yanzu.
Ya zama shehi yana can. Abubakar shi ya saba.
Tare da shi kuka yi wannan tafiya?
Eh, sai ya ce to Garba sai mu ta in koya ma bara.
Shi dama ya saba.
Eh, shi da ma ya saba. Sai mun ka je Ya shiga wani gida na unguwar Ƙarfe, gidan Jinka, ya yi bara.
Kana amsawa.
Yana bara sai ya samo abin nan Sakwara mai kyau irin wadda ban taɓa cin irin ta ba.
Abinci.
Ga nama wani iri, na ce kai, ashe ana samu ashe.
Haka ake yi?
Sai na ce bari in shiga.
Ta.
Wallahi ina shiga na ce allazi ya yi don, sai aka ce zo.
To fa. Sai ka shiga.
Zo. Sai na shiga. Malam, ina zuwa an ka bani ni ma sakwara.
Irin ta.
Kila dai za mu ji sauƙi.
Za dai a yi, za a yi dai abin.
Sakwara ta ji goji sosai, miya mai kyau. Shikenan sai ya ce ai dan ba ku saba ba ne Garba. Ai in ka saba ai bara daɗi gare shi. Yana dai ta lallaɓa ta yana Eh, yana kwantar min da hankali.
Ya kwantar muku da hankali.
Mun ka je can kan fage, ya shiga wani gida ya bara, sai ya samo abinci. Sai muka zo nan ƙofar gida muna can.
Nan ma dai.
Sai ga wasu wullawa manya ke na shi muke ce ma wullawa inda masu ƙarfi ba su bara.
Wanda sun fi ko ƙarfi.
Sai suka ce kai yara, da Allah ku san muna abincin nan. Sai na ce a bismillah mana, ku zo mu ci tare. Ai yaron ma wannan mai ƙarhin na zuwa ya kama tasar, sai ya ce ina su labbo? Ya ce ga, ya ce ku zo. Ai sai sun ka zo kawai sun ka ture mu, sun ka ce ga abinci.
To, wani irin zalunci kuma.
Allah ya isa kaza, ya ce Allah sai in kashe ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Dan iska kaza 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 kaza. Sai na ce kai dan ashibe haka al'amari? Ya ce ai inda ka ƙyale ni zan ɗauka ne mu shige gida. Amma kai ka ce baka san yadda bara yake ba.
To ai ko ranar ka sani.
To kaga na sani. Shikenan malam, marece yayi, sai aka ce mu je mu ɗebo ruwa famfo. Mun je famfo, sai na ga wasu abokanai na suna balla wando haka. Ka gane? Suna kamo wasu ƙwari suna kashewa. Sai na ce a'a, wannan wani irin ƙwari ne haka? Sai an ce ƙwarƙwata ne.
Baka san su ba.
Na ce menene ƙwarƙwata? Sai an ka ce ƙeya. Na ce a'a, mata ke yi ai ga kai. Sai an ka ce a'a, ai ga jiki ma ana yi. Na ce ni ba yadda za a yi wannan ta kama ni.
Ayya.
Na ashe ni ma ina nan da ita dumu dumu, ko ina jikina ya ɗauka.
Lillahi wa inna
Ashe nan wurin da inda muka kwana gandu ne na wannan abin.
Kun ɗiba. Yo.
Wallahi malam, bakin nan malam, dama ne an sai min dozin dozin na sabulai na wanka da na wanki, an yi min wanduna na alfarma. Kai malam, ya ce duk wannan sakarci ne, duk in kawo su kancin banza da wofi. Malam, kuka zuwa ajima, kuka ba da ajima, kuka ga munan.
Gashi nan dai.
To inda muka samu sauƙi, mun zo karatun ga allo ake rubutawa ka haddace. Allah ya taimaka ina da basira. Duk karatun da an kai ban taba zuwa na kasa biya haddata ba.
Haka za ka samu sauƙi.
Kullum ai sai malam ya kama kimanta ni sosai cikin ɗaliban.
Alhamdulillah.
Amma waɗanda suna gabana sai a bani gadin su.
To fa. A ka fara samun freedom.
Don haka batun bulala ne. Na fara samun freedom. Kuma nan Allah ya taimake ni, akwai wani ana ce mai Alhaji Shehu Mai Jaki. To sai na ga ana zuwa gidan shi, gidan shi ya yi kowane gida abinci mai daɗi. To amma sai muka samu aiki kuma wurin aiki unguwa Ƙarfe bayan mun ɗan ɗau lokaci. To inda nake tunawa da labarin wani lokaci har ya sa ni kuka.
Ayyo.
Mun je nan gidan ana ce mai gidan Alhaji Mudi. Unguwar Ƙarfe, na je kwanaki Zaria na bincika, aka ce ya rasu, matan shi aka ce duk sun rasu.
Allahu akbar.
To yana da 'ya'ya farare, ni kuma lokacin ina fari na da kyau na. Ka gane ko ban buge haka ba. To akwai wata yarinya ana ce mata Hajiya gidan. Sai Hajiya mamata sai take, Hajiya uwa take cewa ga mijin Hajiya ni kenan.
Kai kenan.
Eh, saboda almajiran da muke tare na kowa hazaka. Ni ne a ce wane ne, a ce ni wane.
To fa. Ka samu mata.
Eh, sai ta ce to ga mijin Hajiya na.
Ji mahaifiyarta.
Eh, kuma yarinya ce mai kyau. Ina son yarinya, amma ina ganin matsayina na almajiri bai dace a ce kuma ni zan aure ta ba. Ka da mun zo ce "A ina siriki na Garba?" Sai in ji daɗi kuma in ji kuma na ƙasa. To ana cikin wannan hali, wallahi wando na sai ya huje.
To fa an fara zuwa.
Ya zan komi na wani baya waje yake.
To subhanallahi.
Idan mun shigo gidan za mu ɗebo musu ruwa, in na gansu ɗan zaune haka sai in ƙi shiga, sai sun ɗan tashi sai in yi sauri in shiga don in Ba doguwar riga, ina doguwar riga.
Ko ba doguwar riga.
Wato abin yana da wani abin daban tausayi. Ran nan sai ga Alhaji ɗin da Hajiya suna nan, ita uwa tamu. Suna ta tattaunawa nan ga farfajiyar gida. Wanda sai na biyo ta wurin su. Kuma da na biyo Duwawuna za su zama duk sake waje.
Sannan za ka kana juya baya akwai matsala.
Kuma ana cewa ni ne mijin Hajiya gida.
Kuma ga hajiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi kowa ɗalibai sai sun ka shiga. Ni Ba su jin komai.
Su dama ba sa jin komai ai.
Tunda su wandon su bai huje ba.
Ai su Kuma ba gidansu da kansu ba ne.
Sannan ba gidansu da kansu ba ne. Amma ni da ake kimantawa, sai daɗa abin tausayi. Sai ta ce, "Haba Garba, shigo mana." Sai Alhaji Mudi ya ce, "Garba, haba Garba, haba Garba na, shigo mana, haba ɗana Garba, shigo." Sai ne shu, sai in ɗan abin nan haka. Sai ta ce, "Haba Garba, shigo mana, Garba ɗana, kai da gidan mahaifinka, shigo mana."
Kana da shock.
Ana dai lallaɓa ni haka don a ɗebe min damuwa. Sai na ƙiya. Sai wata sai ta taso za ta ja ni, "Shigo mana, habawa." Sai na kama kuka.
Ayyo.
Wallahi sai na fashe da kuka.
Akwai damuwa kenan.
Akwai damuwa. Sai hajiya ta ce, "Ku ƙyale shi, a na gane, ku ƙyale shi, bawan Allah." Alhaji Mudi ya ce, "Menene dalilin da yake kuka?" Ta ce, "A'a, ba shi, ni na gane."
Yau ita ta san zancen.
A to ni ina mamaki me ake wa Garba gidan ga, kuma ai muna son Garba. Ta ce, "Haba, ina mai wada?" Tana da ana ce mai mai wada. Ta ce, "Wannan jalabiya da na sayo ma maka bakan nan, ɗauko ta." Sai ya ɗauko. Ta ce, "Je ka ba Garba ya sa."
Ba shi.
To wannan abin wallahi har yanzu ina jin damuwar yadda na shiga ƙasƙancin da har sai da na bayyana da irin wannan.
Wato abun ni kuma da ya bani mamaki, a matsayinta na mace har da ta iya gane damuwarka a lokacin kuma ta ma maganinta.
Wallahi malam.
Allah ya mata sutura ita ma duniya da lahira.
Amin. Wallahi malam, Allah ya gafarta mata. Ta ce, "Kaga Alhaji, yaron ga tufafin shi ne, kuma kaga na ce zan haɗa shi da hajiya.
Amin. Eh, sai kasa ce.
Kai ka sani yana jin kunya, ga ka gani ga hajiya mu ya biyo Ba su tura kirki, ga duwawan shi waje.
Ba sutura kirki.
To shi yasa dole sai mun taimaka ma yaron nan."
Allah sarki.
Kaga bangin mancewa da wannan mutane.
A ina. Ai ta ma karamci na ana har abada kuwa.
Tsakani da Allah. Ta yi min karamci. Ni kuma sai zancen makaranta, malam yawo ɗaya ke yi da ni. Ai na samu ɗalibi haziki, kaza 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 kaza. Da na yi rubutu.
Da ka haddace.
To inda ma Allah ya ban sa'a, da malam ya je ina yi, sai na ji suna wani karatu lokacin. Halila ya uja bil muhassabi wanzila wala ya Sai na ce, a'a, shi ko wannan wani irin karatu ne?
Ishirin na
Sai Ai ba Qur'ani ba.
Shi ba Qur'ani ba kuma.
Sai an ce ai shiri ne kenan. Na ce, a'a, shine ake taruwa ana yi can gida. Ce eh, haka ake yin shi. Sai malam ya ce, "Garba," na ce, "zo karanta mana ishiriniya." Na san baki, ina iya tada baki sosai. Sai ko na zo na fara karanta, ya ce a To daga yanzu in ka sa Qur'ani nan, to ka sa ishiriniya nan.
Nan din ma?
Wallahi haka na ba ishiriniya na sauke ta.
Gaba ɗayanta.
Don haka shi yasa ga waƙen ishiriniya a ina jin daɗi. Khalila ya'uja bil muhasabi wanzila wala tabghi an khafihi mutahawwala wa akrim bihi maghnan taharrahu manzila أحق عباد الله بالمجد والعلا نبي له أعلى الجنان مبوء.
Na'am.
A lokacin wanda ya fi kowa ƙwarewa ga injiniya Zaria shine Malam Bello dan Kwazari, nan yankin makarantar malam.
A duk Zaria.
Na yankin makarantar malam. In dai ishiriniya ce an haddace.
Kamar Malam Bala mai yafi a Kano.
To shi kuma ɗalibin Malam Bala mai yafe ne. Wurin shi yake koyon sautin. Ai wannan sautin na Bala mai yafe ne.
Nasa ne, nasa ne.
To sai ya ce, "Garba, ka kwantar da hankali, zan kai ka wajen Malam Bello dan Kwazari, shi malamin mu, don a kai ka wajen Bala mai yafe ya sa ma albarka, ka koyo da ake yi."
Da kyau.
Don haka yanzu irin wake-waken diwani, duk sautin da na ga dama ina yi.
Zaka iya.
Ina iya. Fa innaka khairun nasi min khairi ummatin ila khairi maula qad da'awta mu'ammima. Duk na iya sautin.
Gaskiya ga shi ga iya kawo.
Ga na ɗan izala. Saboda yanzu izala ta na iya sautukan sosai. In ka ji ina ishiriniya ko ɗan ɗarani ko kasida ta sallu alaihi wa sallam.
Amma kuma suna taimakawa mutum wajen sanin larabci kuma.
To wannan lugar da na sha, sai zan Allah ya taimake ni nan wannan zauren ga fiqihu wannan muje tun da a ƙarfe 3 ake tada mu. Da yake tarihin yana da tsawo, sai wata rana in na zo ya zan har zuwa na Sudan da bi na ƙasa da ne da dawowa da yadda aka yi da jarrabawa da na samu saboda
In Allah ya dawo da kai sai mu ɗora. Ai yanzu malam, tunda dai muna da A'a, bai cika ba.
a lokaci ya cika ba?
Muna da sauran mintuna kusan 10 wani abu.
To ba laifi.
A ɗan taɓa mana yadda aka yi har aka samu tafiya Sudan ɗin. Ko da na minti 6 ne. Allah ba shi duk sanda Allah ya sa muka ƙara ko mu ta ƙara kamo albarkarka sai mu ɗora.
Gaskiya ne. To Ni dai Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci na yi kulliya zama na Argungu.
Kwaleji kenan.
College. College. Dan bayan na dawo da Zaria, sai babana ce, "Garba," ni ce, "Na'am." Ya ce, "Ban yadda sauran ‘'ya'yana sun yi karatun boko na zamani, kai ya zan baka yi ba, rena ka za su yi. Duk komai karatun ka, in baka yi na boko ba, wallahi za su rinka rena ka. Kuma ni ban yadda cikin ‘'ya'yana ya zan kai ne za a rena ba. Me kake so?" Sai nace ina son in je in koyi Larabci. Sai ya ce, "To, ka wuce zuwa."
Saboda tasirinka da addini da karatun addini.
Eh. Sai nace zan je in koyi haya Muslim. Sai ya shirya Na je na samu wani Malam Ibrahim Mu'azu, ya ce in wuce Argungu.
HIS.
To su kuma waɗanda za su bani ɗiya aure lokacin ana cewa ai wannan yaro ai ya kamata a bashi ɗiya ya sadaka ya aura. Babana ya ce ba za a aure ya sadaka ba. To akwai wani gida, su kuma gidan noman garinmu ne. Gidan wani noma, ba gidan noma na kakana ba. To su kuma sai suka ce to lallai za su bani ɗiyarsu. Ita wannan da nake aure da ita uwar gidana, uwar wannan yaro na kasani. To lokacin da aka ji zan wuce zuwa Argungu, sai sun kaga in na wuce zuwa Argungu ɗin, ka gane, idan na samu na wuce zuwa Argungu magana aure ta lalace. Kawai na je tasha ana tarar min mota zan wuce Argungu, sai ga abokina da keke a guje, "Garba, Garba, Garba!" Sai na amma ya ce, "Tsaya, tsaya, tsaya, kada ka hau motar nan." Ce ni? Ya ce, "Dawo, an ce in kira ka, baba ya ce kada ka je." Sai na dawo. Ashe su sarakunai na har sun rufe yarinyar da zan aura saboda kada in wuce Argungu auren da ya ya lalace.
A'a.
To sai an ka bani.
To ka ce kana son ta ne?
Eh, abokina ya ce ina son ta.
To ina labarin Hajiya?
Hajiya?
Eh.
Hajiya ai sai murna kuma. Dalilin dawowa ta ma da Ta can Zaria.
A ita Hajiya ta can Zaria. Wacce aka baka.
Ai tun da na baro can kuma shikenan.
To.
Amma dai zan in da duk Allah ya sa na dawo.
Eh, za a dora.
To sai a ɗora ta wannan gefen. Yanzu sai mu Gaskiya malam, kuma har gobe ina ganin yadda yarinya kyawunta yake da haskenta.
Gaskiya na so a ce ka aure Hajiya. Shi ne. Na ga ta yi ma ne malam.
Wallahi malam. Ina ka sani ba.
Da sai ka dawo dai ka fasa tafiya a Argungu.
Sai na dawo, sai an kai aure na. Ana yi kwana 9 babana ce, "Maza maza ka wuce makaranta."
Inda dai
na wuce makaranta. Na je, to lokacin gaskiya gidanmu, tunda na ce ma ga abin da ya faru na wannan ritaya, gidanmu duk shekara ƙasa yake yi. Ina zuwa ko da na je na makara ga zuwa sati 3 sai An kai jarabawa, sai mun ka taso.
an fara karatu.
Kuma ta ƙarshen shekara. Shikenan na taso na dawo. Ina dawowa sai an kai ruwan sama. Babanmu bai iya noma.
Girma ya kama shi.
Girma ya kama ba, kuma yayana gaskiya bai saba da aiki irin haka na lokacin ba. Dan sai da baya. Kawai sai na je na tare daji. Haka ko da na samu na ɗebe abinci na dawo, har an yi aji 2 ana batun jarabawa, na je kuma. Sai an sai an kore ni.
An kore ka?
In ka je za ga sunan nan, za ka na ga inda aka laƙa shi, ko bana na je makarantar na.
Amma dai sunan baya nan.
Eh, a'a, suna na ga yanan, sunan Abubakar A. Muhammad. An kore ni, ban zama makaranta.
A misali yanzu dai ai ba sunan.
Yana nan.
Har yanzu?
Takarduna nan jejjere haka nan da ake mannawa.
A ta sai in cire shi kuwa.
A'a, ne ina bara shi ma don tarihi, saboda ni a ga alfahari ne gare ni.
A ce an kore ka kuma ga yadda ka zama yanzu.
Jarrabawa kuma ga yadda na zama yanzu.
Gaskiya ka.
Wallahi murna nake yi. To sai Allah subhanahu wataala ya kaddarci akwai wani malami na makaranta ya aure wata abokiyar yayata. Sai aka ce in je wajen shi, ina zuwa sai ya ce, "To zo mu je." Sai ya zo da ni wajen Vice Arabic. Ya ce ga ƙane na, ƙanan matata, an turo shi waje na a ɗauke shi na makaranta. Ya ce, "Ya za a ɗauke shi wanda bai zama makaranta?" Ya ce, "Ko bai zama makaranta, ni ban zama makaranta. In ce ma ƙanan matata ne, kana son a kashe na aure ina aiki ƙarƙashin ka? Eh, ko dan kun ga matata ta yi don matan ku kyau."
A'a, to ba gori ya tashi kenan.
Sai ya ce, "Malam Sama," ana ce mai Malam Sama, "Malam Sama, ka ji tsoron Allah. Kai ka san yaron ga bai zauna makaranta ba. Duka tun bara habbana duka duka sati 3 ne. Ya za a yi ya zauna?" Ya ce, "To yana iyawa mana. Tunda yana da karatu na addini, ni na sani za ya dawo."
Gaskiya ne.
Ko ina yake ka'idan makaranta ga abin da ta ce, wanda bai zama kai ba a ɗaukar shi. Ya ce, "Na rantse da Allah zan je ministry, ni kuma na san kun ɗauki ɗalibai guda uku wanda an kawo su aji na, kuma waɗanda ko fara aji ɗaya ba su yi ba.
waɗanda ba su
Wallahi sai na tona asirin ku."
To fa.
Sai ya ce, "To saurara sama, shin ɗauka ta dai kake son a yi?" Ya ce, "Aji nawa?" Ya ce, "Aji biyun da yake." Ya ce an ɗauke
An ɗauke shi, magana ta wuce.
Sai ya ce, "Amma ka tabbatar da yana iya." Ya ce sai iya. Yana ɗauka ta sai
aka fara karatu.
Mun ka je mun ka fara jarabawa ƙarshen shekara kuma zuwa aji 3.
To fa.
Na je kuma an kai jarabawa, na san da na rubuta jarabawa lahiya lau, don har wasu ɗalibai ma sai da na taimaka musu.
To fa.
Amma da an ka zo list ɗin da muka yi attending na rubuta jarabawa, ashe ya cire shi, an sake wani, ni babu sunan na ciki. Bayan mun dawo shiga aji uku, kawai sai ya ce an kore ka, baka da abin nan. Ni ina da aure tun wancan lokacin, amma yayata da nake bi tana karatu na sashen lafiya, ita ba ta yi auren ba lokacin za ta aure. Lokacin an bani 14,000.
Na wancan lokacin.
Na wannan lokacin zan zo Birnin Kebbi wajen masu fanaca, in zo nan a sai mata kaya ga wani kamfani lokacin.
Kamfani ma.
To kuɗin suna ga hannuna. Akwai yaran da su kuma sun faɗi ga jarabawa, sun samu naira nawa, naira 150, wasu naira 50 sun ba bayis na wannan lokacin ya maishe su. To sai sun ka gaya min cewa to kai ka samu abin da ka ba.
Cin hanci.
Nace to ai ba ni da kuɗi. Wayannan kuɗin da nace kuɗin masu fanaca ne. To ban sani ba, sai na zo wajen bayis ɗin na sake gaishe shi, sai yake ce mini kai, in kana magana gaskiya ka yi magana gaskiya. Ashe magana gaskiyan da nake ni in ba shi kuɗi.
Ka ba shi kuɗi.
Sai in ce wallahi tallahi iyaka gaskiya ta, ni na san abin da na rubuta kuma a kawo takardu. To kai ka yi magana gaskiya, eh, kaza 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 kaza, tashi ka ban wuri tunda baka faɗin gaskiya. Na ce a'a, wallahi tallahi ni iyakacin
Ba za ba adalaki.
Ba ni wuri. Sai na hita. To zan hita, na hita haka, sai wani aboki na Basiru, yanzu inspector ne na yan sanda. Sai ya ce haba malam, cewa ya yi magana gaskiya, kai baka san magana. Na ce to na faɗa mai gaskiya. Ce ka yana nufin ka bashi wani abu. Na ce ba haka yake. Ya ce mu koma tare. Sai mun koma tare. Kai Basiru, ba kai an monita aji ba? Eh. Na ce shi min magana gaskiya, ya ki faɗa min gaskiya.
Wato an daɗe ana cin hanci a cikin ƙasar nan.
To sai na sa hannu aljihu, sai na zago kuɗin gaba ɗaya. Sai na bashi 300. Sai ya ce to kada ka yi bayanin gaskiya, tunda ba ka son ka yi bayanin gaskiya, ta ka bani wuri, ban ɗaukar ka.
300.
300. Su duk wasu da mai 50 da mai 150.
Ya ga kuɗin ne.
To ni kuma sai na zago kuɗin gaba ɗaya haka ɗaure da roba. Sai na cire naira 300 sai na bashi. Tunda an ce wani abu yake so. Sai ya ce kenan ba ka son ka yi magana gaskiya, to kada ka yi magana gaskiya. Shi kenan. Sai mun ka hito.
To.
Ya ce ai malam kana da matsala wallahi, gashi ka zauna Zaria ka waye, amma ba kai yanzu za ka bashi kuɗi, ai sai ka ɗauki naira 150 ɗaya nan ɗaya nan, wannan ka hita batunsu. Ka jawo ka sake komawa nan ka samu ka nuna babu.
Babu dai kawai,
Amma ka zo ga kuɗi yanzu ko duk abin da za ka bashi yanzu, don mamaki ake irin ka a gane ka da kuɗi masu yawa haka. Sai na koma na samu shi Sama Bros. Malamin nan. Na ce mai kaji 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 kaji, ya ce bari zo mu je. Na zo, ya ce yanzu shirin da an ka kulla min kenan, wato ana dai son a nuna ban da martaba cikin makaranta don aure na ya mutu.
Allah sa dai 300 ba.
Tunda yanzu Eh?
Allah sa bai karɓi.
Wallahi bai karɓa ba ko.
Ya yi 20 kenan.
Sai ya dawo ya ce Bayis, na rantse da Allah da kai da principal da academic vice academic da vice, wallahi duk sai na tona muku asiri duk yadda kuka yi makaranta ga, tunda mu karantarwa ɗaya muka yi ba mu samun komi in kun yi cin hancin ku, billahi lazi sai na tona asirin ku. Duk wanda zai yi min sanadin mutuwa aure na, wallahi tallahi sai inda mai na ya ƙare. Saboda yaya ta mu mace ce ita kuma kyakkyawa da ita.
Ya ce dama ya ce shi suke ji matan su kyau.
To kaji yadda Allah subhanahu wataala, sai an ka ce sama daga yanzu yaron ga bai sake faɗuwa, an maishe shi A, sai an ka maida ni ajin A, sai na ƙara GTC. To kaji don haka batun zuwa na Sudan gaskiya.
To dakta, In Allah ya sa muka dawo sai mu dora akan batun zuwa Sudan. Yanzu kan za mu koma ga masu sauraro saboda su ma mu ba su haƙƙin su.
Insha Allah.
Masu sauraro, za ku same mu akan 09025555800 da kuma 08020507564, 09025555800. Shirin Gwanayen Alƙur'ani ake saurara daga nan Aminci Rediyo mita 300.9 a zangon FM, kuma shirin yana zuwa muku ne kai tsaye tare da ni Muhammad Sani Abubakar da kuma Dr. Abubakar Muhammad Saminaka.
Ya wuri.
Eh, ya wuri Saminaka ko?
Saminaka ya wuri.
Saminaka ya wuri. Wanda da shi ne muke tattaunawa. To bari mu fara da wannan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam. Wa ke kan layi?
Suna magana da Ibrahim Muhammad daga Darmanawa.
To muna jin ki.
Na ji tarihi na malam dama.
Na'am. Me ya baki sha'awa a cikin tarihin malam?
Abin da ya bani sha'awa shine wannan koranci da aka yi aka ƙara dawo da shi. Sai ya ba shi sha'awa.
To, ya baki sha'awa wannan? Eh.
Kuma ya ban dariya.
Ya baki dariya kuma ko? To muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi. Mun gode. A gaida mutanen yawa, a gaida mutanen Darmana. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yawa Malam Badamawa, barka da wannan lokaci. Ba za ka zama ba. Insha Allah kuwa. To muna godiya sosai Badamawa. Ya, zan daga kuma sai na katse ko me yake damuna. 09025555800. Mun ce rediyo mita 300.9 a zango na FM muke sauraron shirin gwanayen kai tsaye. Sannan akwai 08020507564. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ina tare da Abdulmajid Sani Aminu Gida daga nan unguwar Jigawa.
To muna jin ka Abdulmajid.
Gaskiya na ji duk bayanan da malam yayi.
Eh.
Gaskiya ya fuskanci ƙalubale da yawa, amma zan so ya faɗa mana wace shekara ce ya fara harkar bara tafiya harkar tsangaya haka na bara haka.
Ayya, baka saurari shirin tun da farko ba ko?
Gaskiya ban saurari shirin ba, daga shirin ne gaba ɗaya.
To ba matsala, za a baka amsa sai wani makon Allah ya kai mu. Assalamu alaikum. Wa ke kan layi? To Malam Muhammad daga Naibawa, muna jin ka. Ka ji dakta ko? To muna godiya sosai. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, barka da yamma.
Yawwa, barka ka dai, wa ke kan layi?
Tare da ɗan kawo daga ɗan gilli.
To Malam ɗan kawo daga ina?
Daga ɗan gilli.
To muna jin ka Malam ɗan kawo.
Ƙaramar hukumar Garko.
To can ƙaramar hukumar Garko?
Eh, a jihar Kano ba.
Eh, garin su Honorable Ashiri kenan.
Insha Allah, ka san shi kenan.
A na san shi mana.
Gaskiya ne.
To muna godiya sosai.
Allah na muku fatan alkhairi.
To muna godiya sosai ƙwarai da gaske.
Lafiya.
Yawa, Allah ya sa.
Da lafiya.
To assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, wa ke kan layi?
A suna na Gari Ahmad Mandawari.
To daga Mandawarin kake?
Ina nan sabuwar Mandawari.
Ok, sabuwar Mandawari?
Ta nan gidan zuwa.
Eh, can sama kenan.
Yawwa.
To muna jin ka.
Ina wa malam barka da halartar wannan shiri.
Masha Allah.
Malam yana godiya.
Ba kuma fata na mu ma Allah ya sa ni ne kamar ina ma ɗana ya zama kamar shi.
To Allah ya sa. Muna masa kyakkyawan fata.
Albarka.
Amin.
Kuma ina wa malam fatan Allah ya sa ya koma gida lafiya.
Allah ya ƙara ma rufin asiri.
Madalla, muna so kuma ina fatan malam ya sa ƴaƴana a cikin addu'a da ƴaƴan musulmi.
Ubangiji ta'ala ya taimake ka, ya taimaki zuriyarka da 'ya'yan musulmi.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa ke tare da mu?
Sunana Muzammil Adam, ina kiran ku daga Sarkaja'i.
To Malam Muzammil Adam, muna jin ka.
A wato gaskiya wannan labari da malam ya ba mu, gaskiya Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, Ubangiji Allah ya sa a mizani.
Amin.
A Allah kuma albarkaci zuri'a.
Amin.
A wato gaskiya akwai darasi a cikin wannan tarihi na malam. Musamman yadda shi karatun allo yake da kuma ainihin yadda ake shan wahala wajen samun shi kansa alkur'ani, wajen riƙe shi kuma da muhimmancin gaske. A wato gaskiya yadda malam ya sha wahala, Ubangiji Allah ya sa hakan ya zamanto daɗi na yawmal kiyamati.
Alhamdulillah, gaskiya yanzu ma ana cikin sa, alhamdulillah wallahi.
Amma sha Allah, sannan kuma darasin da nake so al'umma su ɗauka shine cin hanci ba abun yi ba ne wa gabaki ɗaya al'umma, sannan kuma Allah ya subhanahu wata'ala ya daidaita mana ƙasar mu baki ɗaya.
Amin.
Allah ya sa a mizani baki ɗaya.
Amin amin, muna godiya sosai.
Assalamu alaikum. Alaikum salam, wa ke kan layi? Ke ce mai waya ta ƙarshe da za mu iya ɗagawa. To Malama Ummi Kabir Ƙofar Ruwa, muna jinki. Ga dakta. To dakta yana jinki, yana godiya. To muna godiya sosai malama. Amin amin, muna godiya sosai. To dakta, gaba ɗaya shirin nan dole a nan za mu guntule shi saboda babu yadda muka iya. Ina ganin sai a yi sallama da masu sauraro, kuma insha Allahu ba za mu barka ba. Allah ya ara mana ran da lafiya. Sai yi wa masu sauraro sallama.
Ta jama'a, ina godiya gaba ɗaya. Allah ya saka muku da alkhairi, ya ƙara muku rufin asiri, ya kare muku zuriya, ya kare muku gidaje, ya kare muku asali da mutunci. Allah ya gyara mana ƙasar mu, ya shiryar da mu, ya shiryar da shugabannin mu, ya ba mu ikon yi ma al'umma da addinin musulunci adalci kamar yadda ake buƙata. Kuma wannan gidan rediyo na Aminci Rediyo, to babu shakka ya zan gidan rediyo Aminci, ko ba gaskiya ba, Aminci Rediyo. Allah Abubakar Sani, Allah ya ƙara marufin asiri kamar yadda muke fata. Allah ya ɗaukaka martabar wannan gida, ya kai shi ya wuce BBC, in ma akwai na gaba ga BBC ma ya kai. Allah ya saka da alkhairi. Ina godiya, sai kuma na samu lokaci wata rana insha Allah.
Allah ya ƙara mana ran da lafiya.
Tarihin yana da tsawo.
Kai yana da tsawo.
Eh, kuma cike yake da jarrabawoyi, don wayannan ma ba ko jarrabawoyin ba ne wallahi.
To alhamdulillah.
Eh, insha Allah.
Masu sauraro, a madadin hukumar gudanarwa ta wannan gida mai albarka da kuma jagoran shirin Usman Tijjani Abdulkadir, wacce sada ni da ku wato Sakina Abba Ibrahim, da kuma babban malamin da muke gabatar da shirin Gado Rabon Allah, wato Dr. Abdullahi Ahmad Gwammaja, wanda shi ma muna tare da shi a wannan lokaci, sai kuma babban bakon namu wato Dr. Abubakar Muhammad Saminaka Yawuri, da kuma ni Muhammad Sani Abubakar da shirya na gabatar nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Saminaka Yawuri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haka ka ce ni ɗalibinsa ne. Na rako shi.